أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر من دار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. القائل: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام وكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والبدن جعلنا لكم من شعائر الله لكم فيها خير واذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن ينال التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: ألا إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض, وعلى آله وأصحابه حق قدر المقدار العظيم. أما بعد, ‘yan uwa musulmi, mutanen wannan zawiya, wannan masallaci mai albarka, wannan kasuwa mai albarka, wannan gari na Bauchi mai albarka, wannan ƙasa mai albarka, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mun ce alhamdulillah, mun ƙara ce alhamdulillah, mun ƙara ce alhamdulillah. Hakika munasabobi irin wannan, musamman wannan na sallan babban sallah na lahiya, Allah yakan ajiye su ne saboda ya ba mu izina, kuma ya zama addinin mu addini ne wayayyen addini, addinin da ke so ba wai a riƙa tafiya a makance ba, amma san inda aka fito, a san inda ake, a san inda aka nufa. Duk wata sha'ira cikin sha'air na musulunci babu wacce ba ta da tarihi a addini, babu wacce ba an zo da ita saboda a koya mana wani abu ba ne kuma mu san tarihin asalinta. Kowa ya sani, kusan za a ce yawanci musulmi mun san cewa wannan sallah ta lahiya kafin ita an yi tsayuwan Arfa a Makka, sannan washe gari bakin Allah da Allah ya karɓa a filin Arfa da suka wakilce mu, mu da ba mu samu zuwa ba. Shi yasa za ka ga kullum mai magana ko za mu jira ya kammala? Muna jira malam mai waya, in ka gama, ka gama sai mu ci gaba. An gama ko za ce? To, a za ka ga adadin waɗanda suke tsayawa Arfa a duk shekara, za ka ga mutane ne tsakanin miliyan 2 ko 1,700,000, kamar bana su ce 1,700,000 ba da 'yan ɗarurruka.
In sun wuce miliyan 2 ba su faye kaiwa miliyan 3 ba. Saboda me? Saboda ratio na adadin wakilci. Yau masu amsa sunan musulunci a duniya mutum miliyan 2,000 ne. Ana gane maganar nan? To a lokacin da mutum miliyan 2,000, mutum miliyan 2 suka wakilce su a filin Arfa, kowane biliyan 1, miliyan 1 tsaya Arfa a maimakon shi. An gane maganar nan? Kaga wakilci ya cika. Haka ne? Ana ganewa? Kowane mutum 1,000, mutum ɗaya ya je ya wakilce su a filin Arfa. Filin Arfa ba zai kwashi mutum miliyan 2,000 ba, da duk za mu tashi mu je. Ba wai Allah bai da kuɗin da zai ba mu tafi Makka ba ne, ko ba jiragen ba ne, ko ba abincin ba ne, filin ne ba zai ɗauke mu ba. Filin na da iyaka. Annabi ya ce al'arfa kulluha, Arafa kulluha mawqif illa batna Urana. Arfa duka wajen tsayuwa ne, duk wanda ya tsaya a filin inda aka shata Arfa, alhaji ne, ya samu aikin hajji. Sai ya nuna wani waje ce banda batna Urana. Ma'ana idan ka fita Arfa kai ba alhaji ba ne, baka samu wannan ba. Da haka tun da wuri ba zai ɗauke mu ba, sai Allah ya ta kawo uzurori: a ba mu samu visa ba, a'a bana waye waye, a'a mutum bai sai da shanunsa ba, a'a kuɗi yayi tsada, a'a har ya je iya fita da dan dai kar mutum miliyan 2,000 su je su nemi wurin tsayawa su rasa. Wurin ba zai kwashe su ba. Sai Allah ya ajiye. Kuma ita kanta Saudi Arabia ta ce mutum kaza za ta karɓa, za ta ba visa bana misali. Haka ne? To sai ya zama sun je sun wakilce mu a wannan diyafa, wannan bakunta da Allah ya shirya wa bakinsa. Wanda tsayuwan Arfa asalinsa lokacin da Allah ya saukar da Annabi Adam ala nabiyina Muhammadin wa alaihi salatu wassalam a duniya, ya saukar da shi a wani waje ne can kusa da India, ana kiran wurin Sridevi, wajajen Sri Lanka. Ita kuma Hawwa'u matarsa an saukar da ita a nan. Shi yasa Hausawa ke cewa Hawwa'u mai Jidda, saboda Hawwa'u farko a Jidda ta sauka. Suna yawo suna neman juna, ba su gamu ba sai a filin Arafa. To wannan gamuwan muhimmancinsa a tarihin bil'adama, Allah ya je mana duk shekara ranar 9 ga watan Zulhijja mu je wurin, mu je mu tsaya don mu tuna ga saduwan babanmu na farko Adamu da mahaifiyarmu ta farko Hawwa'u, inda suka fara haɗuwa mu haɗu a wurin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tun da shedan yake bai taɓa ganin kaskanci, bai taɓa shiga yanayi na raini inda mala'iku suka raina shi, kowa shi da kansa ya raina kansa, bai taɓa bakin ciki kamar ranar Arfa, saboda yawan rahamar da ke saukowa da gafara da Allah ke bayi. Haka Allah ke nuna alhazai a filin Arfa, yana nuna mala'iku ga su nan, ku duba ku gansu, ga su nan, ko wanka sun ƙi saboda sun yi ƙura, sun yi buɗin buɗin, kowa da mayafi, kowa da geto, sun zo suna baƙi na da fa kuke ce mu in na tura ƙasa zubar da jini za su yi ta yi, barna za su yi ta yi, amma ga abin da suka yi a lokacin ba akwai masu zubar da jini a wani waje, akwai masu barna a wani waje, amma Allah duk bai kalle su ba, waɗannan kawai yake kallo, yana alfahari wa mala'iku da su. Ku dube su, ga su nan. Allah yana alfahari wa mala'iku, wanda mala'ika ɗaya fa in ya sauka a filin Arfa zai mutsuki alhazan duka. Wa amma duka mala'ikun Allah ba, Allah ke musu alfahari da waɗannan bayin Allah da suke zube a nan filin Arfa. Sai ya zama a wannan wuni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu da ba mu je ba, ya mana albishi cewa in muka azumci ranar Arfa, in Allah ya so yana sa ran Allah zai yafe mana zunubanmu na shekarar da ta kare da zuwan shekarar da ba mu zo ba. Kai ka taɓa ganin wani adashe da zaka zuba a kwashe zunubanka tun kan ka aikata su? Tun da ake a musulunci ka taɓa jin wani? Ka taɓa jin wannan gata in ba azumin Arfa ba? Kai in kana da hankali azumin Arfa zai taɓa wuce ka rayuwa? Ma'ana fa kenan in har ka mutu baka fashin azumin Arfa, za ka mutu kana mai wanda yake cikin gafara. Dan dole ka mutu ne kan wata Arfa bayan wata. Zai zama ka mutu ne cikin zunubin da aka yafe a gaba kan ma ka yi su, ko kuma zunubin da ka kare a baya bayan ka yi su. ‘Yan uwa musulmi, bayan haka washe gari Allah ya gayyace mu To wannan asalin ranar Arfa, shi yasa in an wuni a Arfa, Adamu da Hawwa nan suka wuni, da suka wuni ba su kwana wurin ba, ba su bar wurin ba sai da rana ta faɗi, suka je Muzdalifa, nan suka fara kwana. Mu ma a Arfa alhazai, Alqur'ani na cikin min Arafatin fallaha inda haram wazkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamin ad-dallin thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Idan kun gangaro alhazai daga filin Arfa, ku tsaya a Mash'arul Haram ku yi ta zikirin Allah, shine Muzdalifa. Sai an tsaya a wurin a yi sallar magariba da isha'i. Ba za a yi magariba a Arfa, ba za a bar Arfa ba sai magariba, kuma ba za a yi magaribar a wurin ba. Ka ji wata dokar ta ita kadai ce magaribar da za a jira ta yi, kuma ba za a yi ba. Ba za a bar Arfa ba sai magariba, ba kuma za a yi magaribar ba, ko a hanya ba a yi. Annabi sallallahu alaihi ya gangaro daga Arfa, sai ya ga waɗansu suna sallah tsakanin Arfa da Muzdalifa, ya ce as-salatu amamakum, as-salatu amamakum, sallah tana gaban ku, gaba za ku je ku yi sallah ba nan ba. Tsakanin Arfa da Muzdalifa nan aka halakar da Ashabul Fili, da aka ku wuce ku yi gaba. Suka wuce sai da aka je Muzdalifa, sannan aka haɗa magariba da isha'i, a ci abinci, a ɗan kwanta, a huta, a kwana ma, a tsinci duwatsun jifa a wurin. Washe gari yawmun nahari, yawmul hajjil akbar kenan. Wa azanun min Allah wa rasulihi ila nasi yawmul hajjil akbar anna Allah bari'un minal mushrikin wa rasuluhu. Wannan a wajen malaman tafsiri, bisa jumhur na malamai, faɗin jumhur na malamai, yawmul hajjil akbar shine ranar babban sallah. Ranar babban sallah shine ranar haji mai girma, in ji Allah. To rannan manzo Allah sallallahu alaihi ya tsaya tsakanin sahabbai, ya ce musu ayyu yawmin haza, wace rana ce yau? Suka shiru. Ya sake nanata, suka ce har muka tsammaci ko zai canja wa ranar suna,